Abu biyu ya kawo mutum duniya. Abu biyu ya kawo mutum duniya. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci mutum. Amma kuma sai ya samu sababbin samun mutumin nan gawa ga mahaifin ne. Allah da ya halicce ka, ka bauta mishi, waɗanda sun ka haife ka ba, sai Allah ya ce ka kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wata'ala ya hukunta kan ka bauta ma kowa sai shi, shi dai, kuma mahaifin ɗin ka ihsana, ka kyauta musu. Shi Allah ka bauta mishi shi ɗai, su kuma mahaifin ɗin ka ka kyautata musu. Sai Allah ya ce wa in ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma. Allah to ka san Allah subhanahu wata'ala shi ya san komai. Domin mutum zai samu kai ne cikin shi yana rayuwar kurciya, su suna rayuwar tsufa. Kaga gaba ɗaya ba a tare, hankali ba guda ba, ƙwaƙwalwa ba guda ba, abinda ka tasan daban wanda suka tafi daban. To shi ne Allah ya ce fa in ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma. In ɗayansu ya kai matuƙar ya tsufa har ya kai kwanci, ko ya tsufa ya kama mugun faɗa, ko abu bai kai na faɗa ba sai ya yi ma faɗa. Tsuwa kowa da nau'in nashi ko? To shi na Allah ce fa in ma yablughanna indaka al-kibaru. Kaga kenan abinda adda matsala na Allah ya faɗi. Yanzu ka auna ko ga mashin, sabon mashin ka mirƙa shi lahiya lau, in ka tayi ma ka ji kamar baka ko galan ka hawa kamar wani ji. Amma tsohuwa ko ɗan guntun ramin sai ya nuna akwai yayi wani kiki kiki, alamar cewa an dai shiga wata ƴan matsala. Kuma yanzu ka gyara taya gobe ta jibi ta cire ya fashi. Gata ka yi wannan ga ci ta ya ci suburokin da kaca. Ka gyara waɗannan ka ji can cikin fulogu kuma akwai matsala. To haka na warkar ko ƙarye ko? To shi ne Allah subhanahu wata'ala ya san matsalolin da a cikin tsuwa. Sai ya ce wa in ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma. In ɗayansu ya kai matuƙar ya kai ya tsufa sosai. Shekaru su ne kibaru, ya yi shekaru sosai, ya tsufa sosai gare ka. Allah ya ce aw kilahuma, ko duk su biyu ga ka da su tsaki ko kuma duk su tsuwa ƙwarai. Lokacin za su ɗora abin da ba daidai ba, ko za su ɗora abin da ba daidai ba. Don mi Allah subhanahu wata'ala cikin Qur'ani yana cewa wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqi. Duk wanda muka ba yawancin rai sosai, muna canza mishi. To kaga za a samu canje-canjen halitta da sauransu. To irin lokacin sai Allah ya ce wala taqul lahuma uff. In sun ka tsufa sun kai ma abin da ba daidai ba, nan ma abin da ba daidai na ba za su kama ma. Sai Allah ya ce wala taqul lahuma uff. Kakkace musu kas, uffin ko tab, da Hausa kakkace musu ko tab. In ka cimma mahaifi ya tsufa, ya kai fagen bai iya tashi, ya ci wani abu hanji sun burkuce, kila ya ji wani abu makamancin biyan buƙata na kashi ko wani abu ya kunce mai. To in ka zo ba cewa za ka yi la ilaha illallah wa ba ya ka a baba abin ga ya kunce ma, ya ce awo, sai ka riƙa kai ka tafi ka aji ka wanke ka dawo, za ka samu rahama Allah. Fa in ma yablughanna indaka al-kibaru aw kilahuma, ko su yau ga uwa ta tsufa ƙwarai, ga uba ya tsufa ƙwarai. Kaga duk wanda adda tsaihi waɗanda sun ka tsufa ƙwarai, ko dai ya yi jinya ko ya yi fama da matsaloli. Shi ne biyu na ba. Duk inda an ka tsufa sai ka samu ɗaya biyu ɗin. Ko kwanci ake kana jinya kana ibada babba. Dan jinya abubuwa daban-daban a cikinta. Da an haka yi wajen duk an kai kwanci na rashin lahiya, wani abu daban ya shiga. Don duk wanda adda mutum majinyaci, to dole wankin ƙazanta ce, da kula da al'amura ne, da kula da abinci ne, da ‘yan magunguna, dole ya cimma waɗanda Allah ya azama abin. To in sun ka kai wannan mizani, Allah ya ce wala taqul lahuma uff, kakka ce musu tar ko kas. Wala tanharhuma, Wanda maimakon ka rubuta can sai ka tsaya nan ka yi la ilaha illallah. Wani waƙa ka je ne ma uba ne tsawa ha ko uwa ta yi. Maimakon kai kaza sai kai sai ya zaku. Allah ya ce kakka yi haka. Wala tanharhuma, kakka kuskura kai musu tsawa, kakka kuskura ka wa mahaifinka tsawa, kakka kuskura ka wa mahaifiyarka tsawa. Ba a tsawa sam, konewa aka yi. Wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana ta girmamawa, magana ta tausayawa. In cin mai yana kai yana kuka yana cewa kaza ka yi mai ciwo gari gari ka lallabai. Ba cewa za ka yi shi kenan don mutum bai da lafiya sai shi ana mutane a'a kai. Wasu magana gani wanda fa aka yi wa. A'a, cewa za ka yi a'a kaza ka yi ma ciwo ya ce to ya haƙuri mi ka kaso. Kila ma wallahi ɗan abin nan da kai mai ciwo in kai ka ɗan so mai nama ka ce to ɗan tashi ci. Ya tashi ya ci kan bashi a yau da ya sha. Ya ɗan ji sanyi gare ne ya ce Allah shi ba albarka. Ba ka ji daɗi ba don Allah. Rahama ba ta bi ka ba. To don haka in ka ga mahaihinka ya kai wani mizani ko mahaihiyarka, to yi ƙoƙari bi su ka gama lafiya da su. In magani na aka kawo bai sha ko ya waɗa ko lallaba da shi. Kai dai abin da aka so ka gama lafiya da shi. Shi na Allah ya ce wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana, magana mai daɗi, magana ta girmamawa, magana mai taushi. Mahaifi ke. Kaga kenan mahaifi shi na da haƙƙi ne da wani mutum. Tun da nan cikin ma sun kai mizani lokacin da za su yi ma abin da ba daidai.